وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Wannan sura madaniya ce. Sababin saukarta, akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Haulatu bintu Sa'alaba, ta zo zan manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam, ta kawo kukanta, ta ce, "Ya Rasulallahi, mijina yi min zihari."
sallallahu alaihi wasallam.
Abinda ake cewa zihari, ka karanta ka ainihin kamanta wani ɓangare na matarka da mahaifiyarka. To wannan bawan Allah ya yi mata. Ta ce to in ta bar masa 'ya'yan za su lalace, in ta tafi da su ba za ta iya riƙe su ba. Ta zo tana gaya manzan Allah a gaban Annabi, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah, ina kawo ma kukana ga wannan hali da na shiga." Kafin ta sauke hannu sai ta ga irin halin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake haɗuwa da shi idan ana masa wahayi. Sai ta ce da shi, bayan an gama, sai manzan Allah ya karanta mata wannan aya cewa qad sami Allahu, lallai Ubangiji ya ji ƙaunar lati tujadiluka, faɗin wacce take musanyar magana da kai, ka faɗa ta baka amsa ko kuma ka faɗa ka bata amsa. Shine tujadiluka fi zawjiha, cikin lamuran mijinta, wa tashtaki ila Allah, kuma tana kai ƙarar ta ko kukanta zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, lalle Ubangiji yana jin wato tattaunawar da kuke. Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha, lalle Allah sami'un, mai ji ne, basirun, kuma mai gani. Na'am.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Allazina su ne waɗanda yazaharuna minkum min nisa'ihim, suke zihari da matayensu daga cikinku, ma hunna ummahatuhum, su ɗin ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum, kaɗai dai iyayensu, illalla'i waladnahum, su ne waɗanda suka haife su, su ne iyayensu.
Wa innahum, haƙiƙa su, la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, suna aikata abin da yake abin ƙi, wa zuran, kuma suna aikata abin da yake laifi ne, shine ƙarya, shine wa zuran.
وإن الله
Wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji,
لعفو
la'afuwun, mai afuwa ne, gafurun, kuma mai jin kai ko kuma mai gafara. Na'am.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Wallazina yadhaharuna, waɗanda suka yi zihari, min nisa'ihim, da matansu, summa ya'uduna lima qalu, sannan sai suka dawo akan abin da suka faɗa. A'a, yayi ziharin, to tunda in yayi zihari ya haramta wa kansa matarsa. Duk wanda yayi zihari ya haramta wa kansa matarsa. To wanda ya haramta wa kansa matarsa, yanzu daga baya ya dawo yana buƙatar matarsa, to yaya zai yi? To shi zihari saki ne? A'a, ba saki ba ne. Menene? Haramta wa kanka kai matar. To saboda haka, to in ya dawo me zai yi? Sai Qur'ani ya ce fatahariru raqaba, sai ya yanta kuyanga. In yana son matarsa, to ya yanta kuyanga. Min qabli an yatamassa, kafin ya taɓe ta, kafin ya taɓe ta, to sai ya yi, wato sai ya ainihin yanta kuyanga. In yana da ita, ya ce da kuyangarsa ya mai da ita ya, ko kuma ya saya ya yanta. Zalikum tu'azuna bi, wancananku wa'azi ne da Ubangiji yake muku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa. Na'am.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
To yanzu wanda izihari ne na farko, ciyar a wato yanta kuyanga. Idan mutum bai da ikon yanta kuyanga, to sai kuma ya azumi na wata 2 a jere. Idan bai da iko, to sai ya ciyar da mutum miskini 60. Zalika litu'minu billah, wancananka litu'minu billah, dan su ƙara imani da Allah ne, wa rasulihi, da manzansa. Wa tilkal ahkamil madhkura, wancananka hukunce hukunce waɗanda aka ambata, hududallah, wato iyakoki ne na Ubangiji. Walil kafirina azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات، وللكافرين عذاب مهين.
Innal lazina Innal lazina, haƙiƙa waɗanda, innal lazina yuhadduna Allah, haƙiƙa waɗanda suka saba wa Allah da manzansa, kubitu kama kubital lazina, za a ƙasƙantar da su kamar yadda aka ƙasƙantar da waɗanda suke kafin su, fi mukhalafatihim, cikin sabawar su manzanninsu.
نعم.
Wa qad anzalna ayatin bayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi wato bayyinatin, wato masu bayyana wato Shiriya ko kuma nuni akan gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Walil kafirina azabu muhin, azaba wulakantacciyar azaba ta tabbata ga kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Yau mai ba'asuhumullahu, a ranar da Ubangiji zai tashe su jami'an baki ɗaya, huwa yawmal qiyama, ita ce ranar alkiyama, fa yunabbi'uhum bima amilu, kuma ya ba su labari da abin da suka aikata. A hasahu Allahu, Ubangiji ya ƙididdige shi, wa nasuhu, kuma bai manta shi ba. Wallahu ala kulli shay'in shahidun, Ubangiji mahalarci ne akan dukkan komai.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara, shin ba kai sani ba, annallaha, cewa Ubangiji, ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke sammai kuma ya san abin da ke ƙasai. Ma yakunu min najwa thalathatin, bai kasancewa ga mutum uku su yi nufin gani su sani, illa huwa rabi'uhum, face shi Ubangiji shine na hudunsu. Idza tanaja thalathatun, idan mutum uku za su yi gani, fallahu huwa rabi'uhum, Ubangiji shine na hudunsu. Wala khamsatin, wala mutum biyar su haɗu za su yi gani, illa huwa sadisuhum, face Ubangiji shine na shidansu. Wala adana, wala ƙasa da haka, min zalika, daga haka, wala akthara, wala mafi yawa daga haka, illa huwa ma'ahum, face Ubangiji na tare da su, aina ma kanu, duk inda suka kasance. Summa yunabbi'uhum bima amilu, sannan ya ba su labari da abin da suka aikata, yawmal qiyama, ranar alkiyama. Inna Allaha, lalle Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne daga dukkan komai.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم
Ga gani, summa ya'uduna, sannan suka dawo, limanuhu, gabarin abin da aka hana su, anhu, gabarinsa, wa yunajawna bil ismi, suna gani ne da laifi, wal udwan wa ma'asiyatur rasul, da adawa da kuma sabawa manzo. Wa idza ja'uka, idan suka zo maka, hayyauka, suna gaishe ka, bi malam yuhayyuka bihi Allah, da abin da Ubangijinka ba da shi yake gaishe ka ba. Wannan aya ta sauka akan munafukan Yahudawa. Kanu, sun zamo, iza atan nabi atawun nabi sallallahu alaihi wasallam, idan suka zo wajen manzon Allah, ya kuluna, sai ka ji sun ce sama alaik. Haka suke ce wa manzon Allah sama. Abinda ake nufi da sama, ma'anahu almautu, mutuwa, wato mutuwa a kanka. Jalasan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Aisha. Wata rana manzon Allah ya zauna, a tare da shi akwai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Faja'a Yahudi, sai wani ba Yahudi ya zo, wa qala, ya ce sama alaik. Da ya faɗi wannan ga manzon Allah, fa qala rasulu sallallahu alaihi wasallam wa alaik. Fa qalat Aisha, sai na Aisha ta ce wa alaikal mautu wa la'anatullahi wa ghadabihi tagayyasta alaihi. Nana Aisha ta ce mutuwa a kanka, kuma Allah ya tsine ma, Allah ya fushi da ke, Allah ya kwankwada ma bakin ciki. Sai maza Allah ya ce da ita ma hamalaha, menene ya ɗauke ta ala hazal gadabi, akan wannan fushi ya Aisha, me ya ɗauke ki ne? Sai ta ce ya Rasul, baka ji me ya ce ba ne? Sai ya ce ni kuma baki ji me nace da shi ba? Ke kin ɗauko wa alaikal mautu, mutuwa a kanka, sannan kika ƙara cewa Allah ya la'ance shi, Allah ya fushi da shi, Allah ya kwankwaɗa mu baƙin ciki. In ga wajen abubuwa nawa kika faɗa, ni kuma kalma ɗaya na faɗa, ce sama alaik, na ce wa alaika, abin da ka faɗa mana wa alaika, kai ma haka. An fahimta ko? To haka sukan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ke cewa wa idza ja'uka, idan suka zo maka, hayyauka, suna gaishe ka, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi, bima lam yuhayyuka bihi Allah, ba da abin da Ubangiji yake gaishe ka da shi ba. Wa yaquluna, suna cewa fi anfusihim, akansu, laula yu'azzibuna Allahu bima naqul. Yana cewa Ubangiji, ai da Ubangiji ya san me muke faɗa, ai da tuni mana azaba ba. To me yasa gashi muna nan lafiya lau, ba abin da ya taba mu? Ka san mutum yana saban Allah, wai sai ya ce ai an ce wai in an saba Allah ga abin da zai faru, to ni me yasa abu kaza bai faru da ni ba? To wannan ganganci ne. Shi Allah ba mutum ba ne. Mutum ne in aka yi masa abu yana da yadda zai rama, take zai yi. Shi Allah ba haka yake ba. Idan ya tashi zai kai abu, in ya ga dama ka yi masa kana shekara 20, so in ya ga dama sai ka shekara 80. Yanzu wanda ya yi abu yana shekara 20, ai akwai ƙarfi a jikinsa. Amma wanda ya kai shekara 80 ba, babu. To yanzu a shekara 80 me kake nema? Ɗoki kake nema. Kana neman ɗokin abinci mai kyau, kana neman ɗokin inda zaka kwanta mai kyau, kana neman ɗokin wato abin da wato zaka ci da zaka sa da kulawa da kai. To Ubangiji sai ya zaunan ya ce to yanzu zan rama abin da kai a baya. Kaga yaya? Ai masifa ta faru. To saboda haka in ya ga dama kuma duk sai ya
إليه تحشرون.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya waɗanda suka yi imani. Khidaba, wannan magana ake yi da waɗanda suka yi imani. Idza tanajaitum, idan za ku yi gane ku junanku, za ku haɗu ku gana da junanku, to ga sharaɗi daga wajen Ubangiji: fala tatanajaw bil ithmi wal udwan, kada ku yi gani akan wato barna ko adawa ko ƙiyayya ko yin wani abu wanda zai zama Allah baya so. Wa ma'asiyatir rasul, kar ku yi ganawa dan a shirya abin da za a saba manzan Allah. Kama ya fa'alul Yahuda wal munafiqun, kamar yadda Yahudawa suke aikatawa da munafikai. Wa tanajaw bil birri, ku yi gani a wajen bin Allah, wa taqwa, da taqwa. In za a yi aka haɗu za a yi mitin, ganin shine mitin, ku haɗu ku zauna ku keɓe ku tattauna, to ya zamana wannan mas'alar abin da yake ba saɓan Allah ba, to shine ake ganin. Allah ya faɗa ya ce a yi gani a wajen bin Allah ba wajen saɓan Allah ba. Wattaqullah, lallai ku tsoraci Allah, alladhi ilaihi tusharun, zuwa gare shi ne zai tashe ku.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Innaman najwa, kadai dai gani, bil ismi, da laifi ko saban Allah, a gana dan a samu wannan laifi, to mina shaitani, wannan daga shaitan ne. Liyuhzina allazina amanu, dan ya bata waɗanda suka yi imani ne. Walaysa bidarrihim shay'an, wannan abu ba zai cutar da su komai ba, illa bi iznillah, sai da izinin Ubangiji. Wa alallahi, lallai muminai, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, muminai ga Ubangiji suke dogaro. Allah ka azurta mu da dogaro ga Allah.
Amin malam.
Dogaran ga Allah nan fa kullum faɗa muke yi a baki, amma ba da gaske muke ba. Idan da da gaske muke, Allah ya kwatanta mu da wani tsuntsu, ya ce lau annakum tawakkaltum alallahi, lau annakum tawakkaltum alallahi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu ne zaka ga babu komi a cikinsa da safe. Wani tsuntsun ma baya zama dandariyar ƙasa, amma in ya fita yayi nan, yayi nan, yayi nan, sai ka ji shi can yana yi wa 'ya'yansa ɗura. Ya ci ya ƙoshi, kuma ya zo ya nemi su ɗura, kuma ba inda yake da sto, babu. To da za mu yi dogaro ga Allah, da Allah ya mana haka, ba sai mun buɗe sto ba, kullum Allah sai ya mana. A baya ai an yi, wato mu ba mu da godiyar Allah. Wasu waɗanda suka gabace mu, 'yan shila, 'yan shiloli ne ake kawo musu da zuma, suka ce su ya ishe su. Lokacin abinci su za a kawo musu su ci, ba girki ba noma, suka ce su noman suke so. Gashi nan har yanzu noman muke. Allah kiyaye. Ga noma kuma ya zama abin da ya zama. Allah ba mu shigewa lafiya.
Amin malam.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majlisi, idan aka ce da ku ku matsa a mazauni, kana zaune sai wani zai ce matsa, karka ji, karka damu, matsa mas ɗin. Idan kai haka ko cikin matsatsi sai wani ya ce matsa mu, to matsa masa. Yafsahillahu allazi
لكم.
Na?
يفسح الله لكم.
Yafsahillahu lakum, Ubangiji shi ma zai buɗe gare ka.
وإذا قيل انشزوا.
Wa iza qilan shizu, idan aka ce ku taso ku yunƙuro, ila salati, zuwa aikata alkhairi ko sallah ko wasu abubuwa, aw gairiha min alkhairati aw aljihad, abubuwa da suke na alkhairi ko jihadi, fanshizu, to ku yunƙuro din.
يرفع الله الذين يرفع الله الذين آمنوا.
Yarfa illahu allazina amanu, lalle Ubangiji yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani, minkum, daga cikin ku, bi ta'a, da bin Allah. Abin da yake janyo mutum Allah ya ɗaga shi, to bin Allah ne yake janyowa a samu walitta, a samu komai a duniya, a samu komai a lahira. To da bin Allah ake samun wannan. Innal mu'minin, lalle mu'minai, lahum darajatun aliyat, suna da ainihin darajoji waɗanda suke maɗaukaka. Duk mumini yana da daraja maɗaukakiya ranar alkiyama. Walladina utul ilma, da waɗanda suke da ilimi, su ma suna da daraja. Shine wa yarfa'ul ladzina utul ilma darajat, su kuma waɗanda suke da ilimi suna da daraja. Almu'minina darajatuhum aliya jami'an, muminai suna da darajoji waɗanda suke maɗaukaka baki ɗaya. Wa ahlul ilmi minhum, su kuma ma'abota ilimi daga cikinsu, ya khassuhumullahu bi a'la darajat, su kuma Allah yana ɗaukaka su da darajoji wato maɗaukakiya. Ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa, Fadlul alimi ala al-abidi ka fadli ala adnakum. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fifikon malami akan wanda yake mai bauta amma ba malami ba, yace kamar fifiko na ne a bisa mafi kasan. Wal ilmu mahama dhakara fil Qur'an, fal maqsud al ilmi nafi' al ilmu alladhi taqaranahu khashyatullahi wa ta'atihi. Abinda ake nufi da ilimi a Alqur'ani shine Alqur'ani abinda yake nufi ilmun nafi', shine ilimin da zai zama ilimi mai amfani. Wane ne ilimi mai amfani? Sai malam yace al ilmu alladhi tuqarinuhu khashyatullahi, shine ilimin da ake gwama shi da tsoron Allah da bin Allah. Lallai duk wanda yace yana da ilimi amma ka gan shi baya tsoron Allah, baya bin Allah, to ba tsoron ba bin Allah yake ba. Menene bin Allah? Bin Allah, tsoron Allah shine bin Allah. Ka bi Allah abin da yace ka yi, ka bar abin da yace kar ka yi. In kaga kana wannan, to lalle kana jin tsoron Allah. To kuma in an samu wannan, a haka ana ci gaba, akwai wasu abubuwa kuma da Ubangiji yake ƙara wa mutum. Allah ka ƙara mana. Al-ilmu al-muta'alliqu bi ma'rifatillahi wa ma'rifati dinihi. Ilimi shine sanin, wato ratayuwa da sanin Allah da sanin addini. Ka san addini, ka san Allah. Haza huwa al-ilmu nafi, wannan shine ilimi mai amfani. Idan ka duba a cikin Alkur'ani yadda Allah ya fifita ilimi, kuma ilimin nan a cikin halittar Allah kaf babu wanda ake jingina wa ilimi sai mutum. Malamai suna cewa da kowace irin halitta an yi tarayya. Za ka iya samun dabba mai ƙarfi, ka samu mutum mai ƙarfi, ka samu dabba sadaukanta, ka samu mutum mai sadauki. Duka ana samun irin waɗannan abubuwa. Amma da an zo ɓangaren ilimi, sai ga ina mutum ne kawai ake samu. Za ka samu dabba wacce a haka sai ka ce mai hankali ce, amma ina, amma an zo maganar ilimi sai ga ai ina, ɗan adam shi Allah iwa. Shine Allah ke faɗa, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye baki ɗaya. Wal ulama hum warathatul anbiya, su malamai su ne magada annabawa. Ya ƙulu Rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku taron ana ya inna ma'asharal anbiya, mu taron annabawa ba a gadan mu. Duk abin da annabi ya tara ba a ba da gadansa. Saboda haka da ya bar duniya sai ya zama baitul mali, ya ba da shi sadaka. To amma akwai wani gado wanda malamai sukan yi, shine al'ulama warathatul anbiya. Malamai zaka samu su kuma magada annabawa ne. Duk duniya babu mutumin da Allah ya fifita shi sama da malami. Idan ka ɗauka mai mulki ba zai iya rayuwa ba sai da malami, mai kuɗi ba zai iya rayuwa ba sai da malami, talaka ba zai iya rayuwa ba sai da malami. Amma shi malami zai iya rayuwa ko ba waɗannan. Me yasa? Saboda shi muhaɗaba yake, mu'amala yake tsaka da shi da Ubangiji. Idan ana neman Allah, aka ce a wani abu ya rikice na addini, ina ake tinkara? Malami. Saboda haka Allah ya malami baiwa fiye da halitta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna haka lokacin da aka je yaƙin Uhudu, aka kashe na kashewa, da ya zo yakan ce, wane ne ya fi hadda Ƙur'ani? Tunda a wannan zamanin ba zamani bane wanda za a ce akwai yawan hadisi.